Lubna Sale Mutuka ta gamu da boran matan Arewa. Matashiyar nan mai rajin kare haƙƙin matan Arewa, Lubna Sale Mutuka, ta gamu da boran matan Arewa a wani group da ta buɗe a WhatsApp. An buɗe group ɗin ne dai da nufin wayarwa da matan Arewa kai akan su tashi su farka akan irin cin kashin da mazaje suke yi musu a Arewa. Sai dai tuni 'yan matan da Lubna Sale Mutuka ta tara a ciki suka yi mata bore, inda suka dinga gaggaya mata maganganu, inda har sai da ta rufe wannan group ɗin nata. Jim kaɗan kuma ta buɗe, ta zo take sake jan hankalinsu domin su fahimce ta akan wannan aiki da ta ɗauko, tana cewa ita fa tana ƙoƙari ne domin ta kare musu haƙƙinsu a nan Arewa. Kuma a wannan maganganu ma har kasa bacci ta yi.
Ke ba ki sake ganar da ni ba ɓata. Allah ya gani, Allah ya gwada ma haske, wallahi za ki gwada mana ɓata. Ke bari in gaya miki, wasu ƙarfin zuciyar tasu ta wuce ke ƙaramar shedan ko babbar shedan ne ta ku ita wannan ne ban baya don in wallahi ba ta isa da ni ba. Wallahi balle ke. Ku buɗe duk wani join call da za ku buɗa ku ɓatan ku rage min kaya. Ni in zan ɓaci mutum gaban shi na don ban son ɗaukar kaya. Bari in gaya muku, wallahi ke ƙaramar fikafikan shedaniyar tata da ke da duk wani PA nata shedani. Wallahi ko uban gidan ku ranka ta kaf, wallahi in na sa gaba bai juyo da ni balle ita mai bi ma shedan, balle ku ɗiyar ƙarya kuka wallahi.
Hi, Vampire Dolls. I was just told about what's happening in the group. So na shiga na gani and I took the lady out. I'm not able to go through all the whatever that's happening. I don't think I'll be able to do that. But amma please, you know what? In mun samu irin wa'annan a group, kar ma mu tsaya muna, kar mu ba su, like, kar ma mu ba su wannan attention din. Tunda muna gani mun san intentions ɗin sun yi magana da bai mana ba, mun gane cewa they are not one of us. All we need to do is just to take them out. Shikenan. Ba wani arguing, ba wani, because people like this, they won't even mindset ɗinsu ba, as in ba za su fahimce ku bane, no matter how kuke so ku explain. So when you come across someone like that, maybe call my attention and I will take her, I will take the person out. Shikenan. Ba wani ana kace na ce ana back and forth, babu. In mun ce za mu rinka yin haka, that's exactly what they want. They want us to be distracted, they want us to feel bad, and they want us to say something that they will take and use it against us. So you're not, this is not the place for you. Fine, you're out. Khalas. Babu wani a tsaya ana zafin zuciya da ne. That's not our mission yanzu. Mission ɗin already yanzu ana criticizing ɗin, ana gani kaman waye waye, so an sama mu bayar ma ba shi bane. Kuma again, like I said, whatever it is that they're going to carry a cikin group in and to take it out there is not something that we are hiding. So there is no secret. Kawai dai we are here again to just encourage each other and just like come here and think of a way forward, share our stories and our ideas. So duk wani abun da za a ɗauka a nan wurin ba wani abun banza za a zo a yi ba. It is something that we can why we need that change. So
Kuna ina ne? Na buɗe ku ya jama'a. Ina ma iya na yi baccin da fa. Na san na tun ɗazun ina ɗan har haɗa mana wasu abubuwa. Har an fara video da video na na jiya. So that's exactly what we want. It's getting the attention that we
Ta yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya, musamman ta hanyar fitowa ta zuga mata domin su fito su ƙalubalanci mazajen Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, a harkar aure, inda an sha ganin bidiyoyinta tana fitowa tana nuna bidiyoyin wasu daga cikin Turawa inda suke rayuwarsu, inda take so 'yan matan Najeriya su fara yin irin wannan rayuwa. Idan ba a manta ba, ko 'yan kwanakin nan da ta wuce, Lubna ta fito ta ce ƙwarai mazan Najeriya suna matsawa matansu a harkar aure. Inda ta ce har wasu ma daga cikin mazaje suna takurawa matansu yin luwaɗi.
Da ake yi ana nunawa maza mata a wurinsu ba komai ba ne, ba tsoron Allah. Ana cewa mata ku haƙura, duk abin da kuka yi a gidan miji bauta ne, za ku shiga aljanna. Allah zai sa ku a aljanna. An kwaɓa kan mata. Tun da na fara wannan movement in na bokarewar mata Northern Nigeria, my phones have been blowing up with different cases and different issues.